Na faɗi saɓanin malamai da mushirai abin da suka faɗa akan wannan hadisin da muka yi na biyu na wancan satin na Abdullahi dan Abbas, shi ma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana cewa labbaika an Shubrumata, Allah amsa waƙa amman ga Shubrumatu. Manzo Allah ya ce waye wannan Shuburmatun? Yace dan uwana ne ko kuma wani makusanci na ne. Manzo Allah ya ce to kai kayi hajin naka ne, kai kayi hajin ka haka ke wa Shubrumatu? Yace a ban yi ba. Manzo Allah ya ce to kai wa kanka haji tukunna sannan kai wa Shubrumatu. Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin game da na faɗa wancan satin nan ya nuna ashe za a iya wani haji amma bayan kai kayi hajin. Idan baka yi haji ba za ka iya yi wani ba. Hadisi na ƙarshe da muka yi wancan satin shine hadisin Abdullahi dan Abbas, shi ma Allah ya ƙara da gare shi, ce manzo Allah yayi huɗuba sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya wajabta muku aikin haji. Sai Aqra'u dan Habisin ya tashi ya ce a kowace shekara ya Rasulullahi? Manzo Allah ya ce da na faɗa a kotar wayan mata Muslim, na faɗa mana wancan satin cewa sai da manzo Allah da Aqra'u ya tambaye shi wannan, manzo Allah sai ya shiru. Sai ƙara cewa ya ci gaba da magana, sai ya ce a kowace shekara ya Rasulullahi? Manzo Allah ya ƙara yin shiru. Ya ƙara ce a kowace shekara sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce law qultu hala wajabat, da na ce eh da ta wajabta kuma da ba za ku iya ba. Manzo Allah ya ce da ba za ku iya ba, inda na ce eh da ta wajabta gare ku kuma ba za ku iya ba. Har manzo Allah ya ce idan na bakku ku ringa bari na, ya ce kadai dai wanda suke gaban ku sun halaka ne saboda yawan tambayar su da sabawa su ga annabawansu. Idan na hore ku da abu ku zo da shi yadda za ku iya, in na hana ku abu kuma ku hannu gaba ɗaya kawai. Ne manzo Allah ya ce to amma hajji guda ɗaya ita ce ta farilla, abin da ya karu akan wannan to ta ɗau'i ne, ma'ana nafila ne. Guda ɗaya Allah ya faranta ga bayi, wanda aka yi kuma na bayan wannan nafila ne. A nan muka tsaya a karatunmu na wancan satin, yanzu za mu shiga kuma sabon babi. Malai ya ce babul mawaqit, babun miƙati miƙati miƙati. Wato shi aikin haji rukuni ɗaya daga cikin arkanul Islam na ƙarshe, rukunin haji, yana da miƙati, yana da inda ba a so a wuce wannan wurin ba a ɗauki harami ba. Abinda ake nufi, abinda shari'a take nufi da miƙati, kar ka yadda ka huce miƙatin ka baka yi harama da haji ba. Amma dan kayo harama a bayan miƙati kafin ka zo miƙati, wannan akwai maganganu a wajen malamai. Na farko suna ganin karahiya ne, ba a so ka yi harama kafin ka zo miƙati. Iyakar wanda suka ce ba za a yi ba kenan ce karahiya ne. Amma kamar da malamai suke faɗa suke cewa ai akwai wasu hadisai da suke nuna wanda duk ya harama ma kafin ya zo miƙati akwai wasu abubuwa ma da Allah ya alƙawarin ma zai bashi, saboda himmarsa, ya nuna himmarsa da irin ƙwazon aikinsa da nuna son shiga aikin Allah. Shi miƙati an yi shi ne kar ka wuce wannan wurin baka yi harama ba. Idan ka wuce miƙati baka yi harama ba, ka tafi ka je kai aikin hajjin nan ko umra, baka da wannan aikin. Baka da wannan aikin. Za mu ji kuma yadda manzo Allah ya karkasa miƙati kowace al'umma ko kowane gari ina manzo Allah ya sa musu miƙatin su. To shine ma'ana wannan mawaqit jam'u ne na miƙatu. Shine malai ya faɗa babin mawaqit, ma'ana miƙati miƙati na kowane garuruwa. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam waqata li ahli al-madinati dhal khulafat wala ahli sham al-juhfa wala ahli Najd qarn al-manazil wala ahli al-yaman yalamlamu hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairihinna mimman arada al-hajja aw al-umrata wa man kana duna dhalika fa min haythu ansha'a hatta ahlu Makkata min Makkata, muttafaqun alayhi. An kaɓa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ko da ke wannan ɗayan ma kamar ƙarashin wannan ne, bari mu karanta shi sai a fassara gaba ɗaya. An Aisha radiyallahu anha annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa qatala ahli al-iraqi zata irqin, rawahu Abu Dawud wa Nisa'i wa asluhu inda Muslimi min hadisi Jabir radiyallahu anhu, illa anna rawihi shakka fi raf'ihi. Wa fi sahih al-Bukhari anna Umara huwa alladhi waqata zati irqin, wa inda Ahmad wa Abi Dawud wa Tirmidhi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa qatala ahli al-mashriq al-aqiqa. An Ibn Abbas, an kaɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara da a gare shi, khibr al-umma ko wanda yake yana ɗaya daga cikin wanda suke yawan hadisai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su bakwai ne sabon da ake cewa sun ruwaito hadisai saboda dubu daga manzo Allah. Abi Huraira da Sa'ad bin Abi Waqas da Jabir dan Abdullahi da Anas bin Malik da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi bin Amr bin al-As da Abdullahi bin Umar. Su bakwai ɗin nan sun ruwaito hadisai sama da 1000 daga manzo Allah. Abi Huraira shi kadai hadisi 5000 ya ruwaito da 374, shi kadai Abi Huraira, ba wanda ya kusa da shi ma a wayancan. Wanda ta kusa da shi Abdullahi bin Umar da Sayyidatina Aisha 2000 ne suka ruwaito. To Abdullahi dan Abbas yana daga cikin wanda suka ruwaito hadisai sama da 1000. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa qatl ahli al-madinati dhal khulaifati, ya wato wakata ya sanya wa mutanen Madina wato miƙatin su Dhul Hulaifa.
Waje da ake ce masa Zulhulaifa, wanda yake wajen nan shine ake zuwa miƙatin mutanen Madina. Wanda duk ya je umra ko haji ya san Zulhulaifa, saboda daga nan ake ɗaukar miƙatin umra ko daga nan ake ɗaukar miƙatin haji, wanda yake ana ce masa Zulhulaifa. Kusan da ana ce akwai masallaci, masallacin Zulhulaifa ɗin, shi masallacin daban, sunansa Masjidil Shajara, sunan masallacin kenan, amma wasu na cewa ma Masjidil Zulhulaifa saboda a Zulhulaifa ɗin yake. Wali ahli Shamul Juhfata, manzala kuma haka ya sanya Juhfa shi kuma shine wato miƙatin mutanen Sham. Wala ahli Najdin Qarnal Manazil, mutanen Najd kuma ya sanya musu Qarnal Manazil shine miƙatin su. Wala ahli Yamani Yalamlamu, a Yalamlam kuma shine wato miƙatin mutanen Yaman. Hunna lahunna, manzalla ya ce wa'annan ga wa'annan mutanen suke, waliman ata alaihinna, ga duk wanda ya zo ta nan wurin ma shi ma wannan ya zama miƙatin sa, min gairi hinna, wanda ba mutanen garin ba ne. Ma'ana ka je Madina, zaka fito da Madina, kaka ce kai mutumin Afirka ne, dole ka koma miƙatin Afirka. A'a, tunda kana Madina sai ka ɗauko daga miƙatin mutanen Madina. In ko a'a, ka je Iraq ne, zaka fito kuma ka to kana nufin Maka umra ko haji, sai ka ɗauko daga miƙatin mutanen. Ma'ana duk inda kake ka ɗauka daga miƙatin mutanen wajen, kaka ce sai ka je miƙatin guda annabi ya muku shi da ma'anar hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairihinna mimman arada alhajja, ga wanda yake nufin haji, aw umrata ko kuma umra. Wa man kana duna zalika, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake kuma koma bayan wannan, ma'ana yana koma bayan wannan, fa min haisu an sha'a, ma'ana miƙatinsa yana baya, shi yana gaba, yana gaban miƙatin, miƙatin nasa ya riga yana baya, yana gaba, yana kusa da Maka. To manzo Allah sai ce to wanda yake wannan shi kuma to daga inda zai fara wannan tafiyar tasa, daga nan sai ya harama da nan. Daga nan shi zai harama sa. Misali yanzu, misali kamar mutanen Jidda, kaga mutanen Jidda su miƙatin da ake na mutanen da suke kusa da su ma, kamar mu mutanen Afirka da mutanen Misra, yanzu yana cikin ma ruwa, ya zama yana cikin ruwa. Shi duk mutane yan Najeriya suka tafi ma suke ɗaukan harami, ake yin niyya daga Jidda. Duk mutanen Jidda daga Jidda kawai za su ne, saboda manzo Allah ya faɗa wa man kana duna zalika fa min haisu ansha'a, daga inda ya fara tafiyarsa. Hatta ahlu Makkata, kamar mutanen Makka ma, inda za a je da Makka ne a shiga, to su ma mutanen Makka in za su fita aikin hajji ya za su min Makkata, daga Makka. A shi duk mutumin da yake cikin Makka, kamar mutumin da zai yi tamattu'i ma ya to ya zo, inda za mu in Allah da za mu faɗi duk sifofin hajjin, babin da za mu shiga nan gaba kuma zai faɗa mana hajjin ma wani iri ne. Zan ƙoƙarin insha Allah mu yi bayanin hajjin iri iri guda uku da za mu faɗe su. To wanda ya zo misali ya ina cikin Makka, yayi tamattu'i, yayi umrarsa, ya cire haraminsa, aka zo kuma za a fita Makka, za a fita aikin haji, daga Makka zai haramarsa kawai, ba zan ce ya fita wani waje, illa iyaka in umra ce ba lokacin hajji ba, mutum yana cikin Maka yana so zai je umra, to sai ya fita kuma hillu, sai ya fita daga haramu ya je hillu, mafi kusa hillu shi zai je ya ɗauko umra, shine zai iya zai je wato kusa shine Masjidi Aisha, inda ake cewa Masjidi Aisha Tan'im ɗin nan da ake faɗa, wanda za ga motoci suna ɗaukar mutane da je su ɗauko umra. Amma in dai aikin haji ne, to za a cikin Maka, kana cikin Maka kai ma za ka ɗauki haramin ka daga cikin Maka. Muttafaqun alaihi, wato wannan Buhari da Muslim sun ittifaqi a wannan hadisin. An kabar daga Sayyidatina Aisha kuma, Allah ya ƙara da gare ta, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa qatl ahli al-Iraqi zata irqin, yayi wa wato mutanen Iraq, ya sa musu zata irqin, waje ne shi ma waje ne ake ce masa zata irqin, ya sa musu shine miƙatun su. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne rawaito, wannan Nisa'i da Nisa'i. Wa asluhu inda Muslimin, asalin hadisin a Muslim yake, min hadisi Jabirin, daga hadisin Jabiru dan Abdullahi radiyallahu anhu, Allah kare da gare shi. Illa anna rawihi, sai dai mai ruwayar hadisin, shakka fi raf'ihi, yayi kokonto a cikin cewar hadisin nan marfu'i ne ko kuwa mauqufi ne. Hadisin da aka ce marfu'i wanda aka daga shi zuwa ga manzo Allah, wanda aka ce mauqufi wanda ya tsaya akan sahabi, wanda ko aka ce maqdu'i wanda ya tsaya akan tabi'i. Wanda maqdu'i galibi suna sanya shi daga nau'i ne yana da rauni akan marfu'i da mauqufi. To shi wanda ya ruwaito wannan hadisin yana kokon cewar marfu'i ne hadisin ko mauqufi. Wa fi Sahih al-Buhari, amma a cikin Sahih Buhari, anna Umara, cewa Sayyidina Umaru, huwa allazi waqata zati irqin, shine wanda ya wa mutanen Iraq ya sa musu zati irqin, ya zama shine wato wajen haramarsu. Domin mutane za ta irkin sun wajen sai na Umaru suka ce da shi, ya amiran muminina, mu muna za ta irkin, idan muka ce sai mun koma wato Yalamlam, saboda sun fi kusa da Yaman, sai mun koma Yalamlam ko mun koma Iran, mun koma mun ɗauko wato daga har musu ya bauɗe mana, za mu sha wuya. Muka ce sai mun koma mun je miƙatinsu. Sai na Umar ya ce musu ice to ga zati irkin nan, ku ɗauke shi shine wato wajen haramaku.
Ya sanya musu miƙatun su. Wa inda Ahmada, amma a wajen Imam Ahmad wa Abi Dawud da Abi Dawud wa Tirmidhi da Tirmidhi, an Ibn Abbas, ba daga Jabir ba ne, daga dan Abbas ne, Allah ya kara daga shi, annan nabi, cewa manzo Allah wa qatala ahli al-mashriqi aqiqa, yayi wakatawa ga duk wanda suka zo daga mahudar rana, wanda suka zo daga mahudar rana, duk wanda suke kewaye daga nan, daga aqiqa ya ɗauko musu. Wato shi miƙati, yan uwa mu gane, miƙati iri biyu ne: akwai miƙati zamani, akwai miƙati makani. Miƙati zamani su ne wannan ashurul hajji. Yanzu muna cikin ashurul hajji, Zulhajji, Shawwal, Zulqa'adati, Zulhajj. Suna faɗa tun daga Shawwal ma, tun daga Shawwal ya fara, daga an yi sallah ƙarama yau an ce Shawwal ya kama, to lokacin harama da haji yayi. Ya suka ce Shawwal da Zulqa'adati da kuma 10 Zulhijja. Shi kuma daga an ce yau an yi sallah babba, ba zance kuma harama da haji, saboda an riga an sauko daga Arfa, haji ya tsere. Wanda duk bai je haji ba wannan sai dai kuma baɗi Allah ya kai mu. To shine miƙati wannan zamani. Miƙati makani shine fa wahala, shine ake magana a wayannan hadisan. Kowane gari ga inda manzo Allah ya sa musu. Garin da ba a faɗa ba, to mutanen wannan kewayen wanda suke kusa da wannan garin za su yi aiki da miƙatin garin da yake kusa da su. Kamar yadda kaga mutanen Iraq ɗin nan, kaga ai sun so sun wato suna kusa da Yaman. Za su in suka ce za su yi amfani da miƙatin wayannan, to zai zama akwai mashakka zuwan su, saboda ya bauɗe musu da kan hanya. Suka zo, Allah ya sa sai na Umar yana nan da shine halifa, suka gaya masa, ya wakata musu, ya ce to ga waje nan, ku dinga ɗaukan wato haramaku daga wannan wajen, shine zati irkin, ku dinga zama zati irkin shine miƙatun ku, a nan za ku dinga yi haramaku. Wanda wannan shi kansa karatu ne mai girma na cewar sai na Umaru yana daga wa'anda za su kawo su tabbatar da abin da manzala bai tabbatar da shi ba, kuma annabi ya tabbatar da shi. Kamar da ya taba afkuwa, wani mutum ya taba zuwa ya sami Imamu Shafi'i, ya ce, "Imamu Shafi'i, mun ji abubuwa, za mu zo duk a cikin Kitabul Hajji muke, za mu zo mu ji dabbobin da shari'a ta hana in mutum yana harama ya harama, to ba zai farauci wayannan dabbobin ba." Sai suka zo suka ce, izo ce da shi, "To na ji duk inda manzo Allah ya faɗa, duk inda annabi ya faɗa ko Alƙur'ani aka faɗi dabbobin da ba za a farauce su ba, ba a faɗi zancen jakin dawa ba. Kuma mun ga yanzu jakin dawa musulmai suna farautarsa ba alhalin suna da harami. Waye ya aka samu ga yamin wannan Alƙur'ani?" Sai ce sai na Umar ne ya tabbatar da za a iya farautar jakin dawa. Sai ce, "Ai ya Imamu, da a Ƙur'ani ka gaya mai?" Ce, "Zan kai ka Ƙur'anin." Ce sai na Umar ne ya ce a farauci jakin dawa. Sai na Umar kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidun al mahdiyun min ba'di." Manzo Allah ko Allah ya ce, "Ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum an fantahu." Yace Allah ne ya faɗa a Alƙur'ani. Yace na yadda. Yace ai ko baka yadda ba haka yake. To sai na Umaru yana daga wanda wato zai faɗa abu addini ko a zamanin manzala ba kawai ake ba, to a dawo kan wannan, saboda manzala ya ba su shaida su wa'annan halibobin nasa. Duk da akwai wasu tsirari daga malamai da suka tafi akan wasu abubuwa su ma ba gaba ɗaya ba, duk da malamai sun sha musu radi. To abin da sa na faɗa wannan maganar, saboda yanzu muna cikin wani zamani ne, yan uwa, da zaka ji yanzu ana ɗauko wasu abubuwa na musulunci wanda an riga an saba an sasa haka suke, amma saboda zamanin manzala ba haka ake ba, zamanin sai na Umar ne ya tabbatar da su, sai ga ji ana cewa ai Umar ba manzala ba ne, wa iyazu billahi. Ni da kunne na ji wannan, wanda wannan bata ne. Abinda sai na Umar ya tabbatar ya tabbata. Shi sa wasu malamai ma suke cewa yana daga hikimar da yasa Allah ya sa abubuwa suka afkuma zamanin manzo Allah, wanda sai na Umar yayi wani waje, sahabbai gaba ɗaya suka yi wannan, manzo Allah ya ɗauki shawarar sahabbai, Allah ya saukar da wahayi kuma yana bayan sai na Umar, saboda abin da zai zo gaba Allah ya san farko ya san ƙarshe. Kamar da ya afko a zamanin Badar, zamanin yaƙi Badar, na sha garanta mana kissa a nan, da aka yi yaƙin Badar aka ribato ribatattu mutum 70, manzo Allah ya tambayi sahabbai, ya tambayi sai na Umar da sai na Abubakar, "Me kuke ganin shawara?" Sai na Umar ya ce, "Ya Rasulullahi, mutanen nan su suka fitar da kai daga garinka, Allah ya aiko ka, suka ce ba haka ba ne, ƙarya ne, ka sa duk muka kashe su. Ga ƙanin babana can in sare wuyansa, ga wana can ka sa wana ya kashe shi, ga wana can na wana ne ka sa ya kashe shi. Daga yanzu za a san cewar a daina taɓa ka, kai annabin Allah ne." Sai na buga wai ce, "Ya Rasulullahi, ba mu da kuɗi yanzu yayi rauni, ba mu da kayan yaƙi, mu ɗaura musu fansa su je su kawo mana abin da za su fanshi kansu, mun samu wani ƙarin ƙarfi, mun samu tattali. Sai na Umar ce manzo Allah ya ɗauki shawarar sai na Abubakar. Muka na tafi gida, ce na je gida in gyara, in fito, na fito na tarar manzo Allah sai na Abubakar suna kuka. Na ce, "Ya Rasulullahi, me yake sa ku kuka? Ku gaya mun, ni ma na kukan."
In ya sa in ya hada da ni in yi, ma bai hada da ni ba in yi kuka saboda ku. Manzo Allah ya ce Umaru, yau da azaba Allah ta sauka da kai kadai zaka tsira. Allah ya ce dan me annabi zai karkata ya ce a ba da fansa bai zubar da jini ba? Kaga ya goyi bayan sai na Umaru. Amma Allah kuma ya saboda annabin Allah ne, kuma saboda hikimomi, saboda a fitar da wani hukunci ma'ana. To irin wayannan abubuwa suna afkuwa da yawa a musulunci. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah ayi kaza mana, Allah ya saukar da aya yanzu ayi kaza. Manzo na Umar ya ce ya Rasulullah, iyali irin naka su dinga fita, muna ganin iyalinka, iyalinka sun fi ƙarfin a dinga garin su, ya kamata a tsare iyalinka. Allah ya saukar da aya kowa ma ya tsare matansa, ba ma annabi ba. To sai na mar irin wayannan abubuwa da yawa, kamar yadda na faɗa yanzu ne na ji kamar yanzu wani fage ne aka buɗe wai burgiyawa ma yanzu zaka yi wa'azi ka soki sai na Umaru. Wannan sukan sai na Umaru sukan manzo Allah ne. To sai na Umaru shi ya ajiyo wayannan mutanen Zatu Irqin, shi ya sa musu wannan, kamar yadda ya zo a Buhari, kamar yadda wannan ya faɗa. Ina ganin hadisi biyu ne za mu yi ƙara ɗaya mu shiga ko kuma a bashi iyana a tsaya na ko da ban karatun ya ɗan ja lokaci. Alhamdulillah, za mu maimaita karatun. Mala ce babul mawaƙit, ce babi ne na wato miƙati, miƙati wato mawaƙit nan jam'u miƙatin ne. Yace an Ibn Abbas, an kaɓar daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare su, annan nabiya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa qatala ahli al-madinati zal khulaifa, ya wato sanyawa miƙatin mutanen Madina Zulhulaifa, wala ahli Sham Juhfata, Juhfa kuma ga mutanen Sham, wala ahli Najd, mutanen Sham ya hada fa da mutanen Misra da mu Afirka da Juhfa ne abin nan din mu duk mu shine miƙati. Wanda daman aka ce miƙati aka faɗi gari ɗaya, to duk garin da yake daura da wannan duk miƙatin su ne. Yawa, wala ahli Najdin qarnal manazil, qarnal manazil kuma ta mutanen Najdu. Wali ahli yamani Yalamlam, mutanen Yaman kuma Yalamlam, huwa lahunna, ya ce wayannan wuraren nasu ne, wali man ata alaihinna, da kuma wanda ya zo duk ta wannan wurin min gairihinna, wanda yake ba dan garin ba ne, mimman arada alhajja aw umrata, ga wanda yake nufin da zai je aikin haji ko ya umra. In dai kana nufin zaka zo ka shiga Maka saboda aikin haji ko umra, to wai aikin haji ko umra, to wannan ne miƙatin ku. Wa man kana duna zalika, wanda yake kuma koma bayan wato wannan, faman haisu ansha'a, to daga inda ya fara tafiyarsa, hatta ahlu makkata, hatta mutanen Maka, min makkata, miƙatin su cikin Maka shine miƙatin su. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka ittifaqi ga wannan hadisin. An Aisha ta an kaba daga sayyidatina Aisha, Allah ya kare da gare ta, annan nabiyu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa qatl ahli al-iraqi zata irqin, ya wakata wa mutanen Iraq zata irkin shine miƙatin su. Rawahu Abu Dawud wa Nisa'i, wa asluhu inda Muslim min hadisi Jabir radiyallahu anhu, asalinsa a Muslim ne daga hadisin Jabiru, illa anna rawihi, sai dai mai ruwayar tasa shakka fi raf'ihi, yayi kokonton a cikin cewar hadisi ne marfu'i ko hadisi ne mauqufi, Abdullahi dan Abbas ne ya faɗa ko a'a manzalla ne ya faɗa, ko a'a Jabiru ne ya faɗa, ko a'a manzalla ne ya faɗa. Wa fi sahih Buhari, amma a cikin sahih Buhari inji Ibn Hajar ya ce anna Umara, cewa sayyidina Umaru huwa allazi waqata zati irqin, shine wanda ya waqatawa mutanen Iraq zati irqin. Wa inda Ahmad, a wajen kuma Imam Ahmad, wa Abi Dawud da Abi Dawud, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, an Ibn Abbas, an kabar daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, Allah ya da gare su, annan nabi cewa manzo Allah waqata li ahli al-mashriqil aqiqa, ya waqata wa ahli al-mashriqi, mutanen da suka fito daga mahudar rana, daga duk wanda suka fito daga nan ya waqata musu aqiqa, shine miƙatin su, daga nan za su ɗauki aikin haji. Abin da na faɗa a farko yan uwa, wato shi miƙati, wato abin da ake so miƙati kada ka tsallake shi baka yi harama ba. Idan ka tsallake shi baka yi harama ba, to baka da wannan hajin, in umra ce ma baka da ita. Amma kamar mutum yanzu yana Madina, domin yan uwa wannan abin yana rikitar da su, musamman yanzu wani ci gaba da ya zo na jirgin ƙasa. Mutum yana Madina zai tafi Makka umra, idan zai je ya hau jirgin ƙasa, hanyar inda jirgin ƙasan take daban, hanyar Zulhulaifa daban. In ya ce sai ya je ya hau jirgi, to za a zo Zulhulaifa, yana cikin jirgi ba zai samu ya tashi ya nafilarsa ba. In kuma ina ita Zulhulaifa, ya iya rasa jirginsa, ko kuma sai ya mushakka, akwai wahala, sai ya hau mota ya tafi Zulhulaifa ya ɗauki miƙatinsa, sannan kuma ya ɗauko ya tafi kuma can wajen tashar jirgi. Duk da wannan ɗin shi yafi. Abin da ya sa shi yafi, mutum yana Madina ya ƙoƙari in dai da yadda zai zo Zulhulaifa ɗin yayi. Abin da ya sa saboda manzala daga Zulhulaifa ya ɗauka, ko ba komai ka yi harama daga inda annabi ya yi. Mu dinga gane yan uwa girman fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato galibi rashin kawo da sanin girman manzo Allah shike kawo wani abu mutum har ya dinga sauƙe kansa. Mutum misali, dan wasu gaskiya abin da suke kaucewa kuɗin mota guda biyu, musamman yanzu Sai na biya kuɗin mota mun je miƙati, kuma in ƙara biyan kuɗin mota in tafi kuma tashar jirgin ƙasa. Wannan da a mota ne kawai wuce za a tafi Maka. To wannan yana ganin wata mashakka ne biya kuɗi guda biyu. To in yi harama ta tun daga ɗaki na ma kawai shi, ko kuma an zo dama a cikin jirgin ƙasa ma, in an zo Zulhulaifa suna faɗa an zo Zulhulaifa ga wanda yake so ya harama daga nan. Amma dai nafila ba zai yi a jirgin ƙasa ba, sai dai ya ɗauki niyya kawai. Za su faɗa an zo miƙati. To mutum ya biya kuɗin mana, kuma ka je kai aikin ka karɓaɓɓe, kuma ka yi abin da annabi ya yi. Wannan me yafi wannan arziki? Allah ya ga niyyar ka ta cewar kana so kai koyi da manzala, ba ma wannan hajin guda ɗaya ba, hajji da abin da kai a rayuwarka gaba da Allah ya ce ya karɓa saboda wannan, saboda koyi da kai da masoyinsa sallallahu alaihi wasallam, wanda shine gayatul muradi. Yawa, to shine abin da yake faru, amma ba laifi ba ne. Yanzu mutum daga Madina a hotel ɗin sai ya wankan sa, ya sa haramin sa, ya niyya yayi, in umarsa ta yi warai kuwa. Ai ba ce daman kayi a baya makaruhi, iyakar wanda za su ce makaruhi ne kayi kafin miƙati. Mun san ko makaruhi baya bata aiki gaba ɗaya, baya bata aiki, sai dai a ce kayi abin da an ki. Su ma wasu ne suka faɗa, wasu ko a wurin su ma lafiya lau. Yawwa, in ko ka je miƙatin to haka aka fi so. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah, amin amin. Na'am.
Kamar yadda aka ji wasu malamai.
Na'am, afwa wannan, na'am.
Aka ji wasu malamai.
Afwa, bari ga shi na tambaya. Na'am, wasu malamai?
Na wasu malamai.
Na.
Zaka ji suna cewa duk wanda ya so musamman ta Maka, wanda zai zarce zuwa Maka. To in dai niyyarsa sai dai ya ɗauka kafin ya zo Jidda, amma in dai ya ɗauka daga Jidda to yana da yanka.
Eh, saboda ya wuce wannan miƙatinsa. Eh, a wasu ne tsirari suke faɗa haka, amma gaskiya
Suna gaya mutane haka da ce.
A ba haka ba ne. Yana tambaya akan cewar kamar wanda a miƙatinsu kamar Juhfa ne, wanda yake yanzu yana cikin kamar miƙatin mutanen Misira da mutanen da mu kanmu Afirka, duk namu duk a ciki ke yanzu ruwa ya cinye shi, ya cinye wannan miƙatin. Cewar yana malamin sa yana tambaya cewar wasu malaman suna ganin duk wanda kuma ya ɗauki haramarsa daga Jidda to kamar sai ya yanka. A gaskiya wasu tsirari ne daga baya ma suka fara faɗan haka, amma malamai, kunzumin malamai sun tafi, hatta na zamanin nan ai sun zauna sun yi makala akan wannan cewar duk wanda ya to daga wannan ya zo Jidda to zai iya ɗauka daga Jidda haraminsa, zai iya ɗaukan ihraminsa daga Jidda. Me yasa? Hujja guda biyu. Na farko, daman ga dalili na cewar miƙatinsa yana cikin ruwa, bai isa ma ya je miƙatin nasa ba dama, amma ya koma yana cikin ruwa ba zai iya zuwa ba. Kaga wannan uzuri ne. Ba ma wannan ba kuma, ga wancan da manzo Allah ya faɗa na cewar wa man kana duna zalika, wanda yake tsakanin a miƙati baya wancan miƙatin, kuma sannan Maka tana nan gaba, daga inda ya fara tafiyarsa kawai. Kaga wannan ma hujja ce. Eh, gaskiya ina tare da ni ne, ni zan ba da fatawar, ina tare da fahimtar malaman da suka ce za a iya ɗauka daga Jidda.
Kamar su ahalin Maka da aka ce za su ɗauki haramarsu daga Maka.
Daga Maka.
Cikin harami kenan ko kuwa?
A daga duk inda kake, ba cikin harami ba, daga duk inda kake a ɗakin ka, daga inda suke gidansu. Duk wanda gidansa je kawai zai harama a ɗakin sa, ya wanka, ya sa rigarsa, kawai ya nafila raka biyu, ya niyya, ya fito kawai. Kamar yanzu alazai ma suka je daga Maka, aka ba ɗaki cewa sai ya je harami, kawai daga ɗaki ma ke zuwa ɗauki semina, eh, wanda suke tamattu'i. Eh, na'am. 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 Sallar farilla a jirgin sama? A gaskiya malamai abin da suke faɗa, sallah a cikin jirgin sama bata yi ba. Eh, bata yi ba. Me ya hujja? Saboda jirgin sama ya bar ƙasa kuma baya ilsaki da ƙasa. Wasu suna kwatantawa da cewar ai hatta a Maka, saboda kasan da farko dai ba a sallah a saman Ka'aba. Ba a sallah a saman Ka'aba, wanda ya hau kan saman Ka'aba hatta nafila ne ba ta yi ba. Eh, a cikin Ka'aba kuma za a iya nafila amma ba za a yi farilla ba. Sai suke cewa to ai jirgin sama an ce ya wuce Ka'aba, akwai gidaje ma da ake ganin su masu hawa kana hango saman Ka'aba ma, to su wannan sun yi ilsaki da ƙasa. Ƙasa sun yi ilsaki da ita, kaga gini gini ne ya zo ya yi ɗamfar da ƙasa, shi sa an kai sallah a nan ta yi. Amma a jirgin sama bai ilsaki da ƙasa, sallah ba ta yi a nan ba. Eh, kunzun malamai sun fi tafi akan wannan, duk da iyaka yanzu musamman mutanen Saudiya, ko in ce masu bin wahabiyanci, su sun fi ƙarfafa lalle za a iya sallah a jirgi. Sun kawo wannan tun malamai ma kafin wannan din, kafin wahabiyancin. Yanzu a so ake wasu an ɗauki al'umma manzala gaba ɗaya ta tafi akan fahimtar su. A yi kwa baya ma ba a yadda a yi sallah a cikin jirgi ba, an tafi akan haka. Malamai sun faɗa littafai da yawa, amma yanzu ne suke so sai sun dawo da wannan, sai ga cewa lallai a yi sallah a jirgin sama. Wala Musho Ibrahim ya yi littafi akan manasik hajji ma gaba ɗaya, shi ma ya faɗa ya ce daman sallah a jirgi la tasihu asalan.
Yace bata inganta ba asalan. Har ya faɗi ma wata hujja wadda tana da ban sha'awa, za ta baka sha'awa. Yace ai mutum shi yake wahal da kansa. Yace misali sallah a cikin jirgi, kana cikin jirgi sai lokacin sallah yayi, wai kai saboda kana so ka yi ta a lokacin, to ai kana uzurin wani uzuri da zai hana ka kai wannan sallar, sai ya zamana kana cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zauna yana jiran sallah yana cikin sallar. Ka jira a je a sauka can, kana jiran kai sallar, kana cikin sallar kawai. Yawa kuma kai abin da duk malamai sun haɗu kayi yayi daidai, ya fi kai abin da wasu malamai suna ganin bai yiwu ba. Malamai mafi yawan malamai sun tafi akan sallah a jirgi ba ta yi ba. Wahabiya ne yanzu suka tabbatar da wannan, suke so su tabbatar da wannan matafiyar su kaɗai gaskiya. Ban san ahal duk wayannan ahalin mazahibin galibi za ga na daga baya ma yanzu da jirgin sai daga baya zo ai. Da babu jirgin sama ai, ba sai yadda ai sallah a cikin jirgin sama ba. Wallahu alam. Amin. Na'am.
Na gaban kalla dangane da matsalar mai idda, mai takaba.
Mai takaba, na'am.
Tana takaba a ɗakin mijinta saboda wani issues na family. Isa ta bar ɗakin mijin nata ta koma gidansu. To akwai wani laifi akan haka?
Eh, in dai ba lalle uzurin ya kama cewar lalle ko fitar da ita aka yi ba. A fitar da ita a ce a kai ta, a shi sa kaga ko a shari'a ma za ga fakihai suna faɗa, ko da in mutum ya mutu aka zo shari'a ko hatta raba gado gidan da waye, aka ce mata a ba su sai sun gama ta gaba, duk abin da za a yi magana gidan ma sana'i. Sai dai kawai ya zama da rigima da tashin hankali, to nan kuma ba yadda za ka yi da shi. Amma yadda aka fi so ne a batta ta kaba a ɗakin ta. Warai kuwa. Saboda fitan nan tata laifi ne, ba a son fitar ta. Na'am, lagarwa. Ummahatukum ne. Abin da aka haramta kawunsa shine kanin uba kenan ko kowan uba? Kanin uwa.
Uwan uwa shine kawo.
Eh, to wato abin da yake ya kamata a san wannan shi ma wani karatu ne faɗi. Matan da aka suka haramta mutum ya aura game da malamai suke faɗa faƙihai darabi ne ma suke ko guda 40 ne. 24 haramci na har abada da tabidi, 16 kuma haramci na arili ne yake a alarowa a ce ba za a aure su ba. To wayannan na tabidin su aka fi kula da su guda 24, wanda suna in ka ji ɗaya a ciki to mutum ba zai aure ta ba, kuma bayan ma ba zai aure ta ba har abada shi da ita ba aure, ko da sun zama daga shi sai ita a duniya to ba za su yi aure ba. Shi da suka ce 24 nan sun kasu kashi bakwai, ai kashi huɗu ko 24 sun kasu kashi huɗu, bakwai na nasaba, bakwai na shayarwa, huɗu na surukuntuka, uku na jam'i, uku na wani abu daban. Wannan 24 ta kasu kashi biyar, bakwai na nasaba. Wayannan bakwan wai nasaba ce ta hada ku da su, shine ya uwa, yar uwa, yar dan uwa, yar uwa da kanwar uba da kanwar uwa. Wayannan su ne guda bakwai na nasaba. Wayannan nasaba ce ta hada ku kai da ɗaya daga cikin wayannan har abada ba aure. Mutum ba zai aure yarsa ba, mutum ba zai aure uwarsa ba, mutum ba zai aure ƴar uwarsa ba, mutum ba zai aure ƴar ƴar uwarsa ba, mutum ba zai aure ƴar ɗan uwansa ba, haka mutum ba zai aure ƙanwar uwarsa ba ko ƙanwar ubansa. To haka irin wayannan bakwai na shayarwa kuma su ne su ba guda bakwai: ƴar sha da nono, uwar sha da nono, ƴar uwar sha da nono, ƴar ɗan uwan sha da nono, ƴar ƴar uwar sha da nono, ƙanwar uban sha da nono, ƙanwar uwar sha da nono. Ka guda bakwai kenan, bakwai ga bakwai ba 14 ba. Sai kuma huɗu na surkuntuka: matar uba da uwar mata, da matar ɗa da uwar da matar ɗa. Wayannan surkuntuka ce ta haɗa ku guda huɗu kenan. Sai uku na jam'i, ba a haɗa mace da ƴar uwarta, ba zai yi ka auri mace ka auro ƴar uwarta ka haɗa su su kishi ba. Ba a haɗa mace da ammata ba, ba za ka haɗa mace da ƙanwar ubanta ba. Haka ba za ka haɗa mace da khalata ba, za ka haɗa mace da ƙanwar uwarta uba ko yar uwarta. Wayannan su ne guda uku na jam'i. Sai guda uku na wani abu daban, kamar da faqiha suke faɗa, mankuhiya fil iddati, wanda yanzu shine yana yawan afkuwa. Mutum ya auri mace tana idda, za a raba auren kuma shi da ita har abada. Ana wannan sakacin fa yanzu fa ana yi sosai, za ka ringa ji ana yi, mace tana idda bata gama ba, ana gaggawa ta je ta auri wani. Mankuhiya fil iddati mal'uniya, matar da duk kuka aka yi li'ani da ita, mutum ya yi li'ani da mace ya kore, ma'ana abin da ake cewa li'ani, ya kore da ta zo da ciki ce ba nasa ba ne cikin, to sun yi li'ani. Kowa ya dawo ɓoye ya faru ma mai sun riga sun yi li'ani, alƙali ya raba su, to shi da ita har abada. Su ne guda uku na daban, mankuhiya fil iddati mal'uniya azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, matan annabi. To wayannan su ne guda 24 ta bi abada. Kaga ma wannan matar kawun bata shiga ba, ba ta ciki. Shari'a bata hana ba, ba haramun ba ne, illa iyaka akan ba halak in ji Hausa ko to wani abin da zai tada wata rigima sai a bari, amma shari'a bata hana ba. Za a ga zamanin sahabbai kuma da yawa sun yi irin wayannan abubuwan saboda su nuna shari'a an ta yarda da abu, Ba ruwan su kawai za su. Sai da tana faɗi mata Zahara, ita ta yi wa sai na Ali wasiya ya auri ariyarta in ta rasu. Sai na Ali ya auri yar sai da tana Zainabu, yar manzo Allah. Bayan sai da tana faɗi, ita ta yi masa wasiya ma in ta rasu ya aure ta. Saboda shari'a ta baya zai aure ta kawai. Wala na'am, amin. Alaikum salam. Na'am, aikin haji. Na'am. Na'am.
Ya samu wasu kurakurai saboda rashin ilimi.
Eh, na'am.
Sai kuma Allah ya sa ya zo ya yi karatu ya fuskanci
Wayannan kurakuran. Na'am.
Zai sake maimaita aikin hajjinsa na farali ko a'a?
Ya tafi. Tambayar da ake yi, Aljani na tambaya, mutum ne ya aikin haji na farilla, to sai ya zamana ya yi wasu abubuwa kurakure a aikin hajin nan. Wa saboda a wancan lokacin rashin fahimta, rashin sani ya sa ya yi wasu abu na jahilci wanda a aikin hajji na nasa. So yanzu da ya zo ya san wayannan abubuwan, to zai iya maimaita na wannan faralin nasa ko a wancan na faralin ya yiwu? In dai a cikin wayannan abubuwa kurakuran da ya yi ba rukuni ya bari ba. In rukuni ya bari babu haji. Arkanul haji kuma za mu zo a ji guda huɗu ne: ihrami, rawaful ifara, sa'ayi, Arfa. Wayannan su ne arkanul haji guda huɗu. Idan ɗaya bari a wayannan, to daman haji bai yi ba, zai je kuma yin na fardi. Amma in dai ba shi ba, ko me yayi, akwai yanka za iya ya dora, akwai yankan aka yanka zai iya dora aikin haji, ko in kuma wasu abubuwa ne ba su kai wannan ba ma, ai Allah zai gafarta masa insha Allah. Amma kuma yana da ta dole ce insha Allah, inda ba ni ne mai karɓa ko mara Allah ne. Amma kuma yana da sarari, shi sa ake so a yi tadawu'in. A shi sa ka bai da na faɗa ma salloli mazala yake faɗa cewa ake son a yi nafilfili da yawa, saboda nafilan nan da mutum zai yi, idan fa farilla aka zo caje sallarsa a ranar alkiyama, farilla ba ta cika ba, sai a ce to yayi nafila, eh, a ɗauko a cika farilla da shi. Haka aikin haji, yayi haji guda ɗaya, ai hajin sa bai yi ba, ya taɓa wani haji na nafila, eh yayi, a ɗauko a cika da wannan, ana ɗauko a ga ya shikenan, sai mutum ya tashi. To amma bai yi nafila ba, to kaga kuma ya zama an tsare shi, Allah ya kiyaye, sai kuma rai ya ɓaci. Allah ya kare mu, Allah ya riko da hannayen mu, Allah ba mu damuna mai albarka. Farma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha.